Ƙarfe 7 daidai na yammacin Litinin jirgin IRS ya sauka da su Dr. Abubakar As-Sadiq, wanda aka fi sani da Dr. Khalifa, a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano, wanda ya ɗauke su daga filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke birnin Eko, jihar Lagos, bayan da jirgin da ya ɗauko su daga Jamus ya ajiye su da asubahin wannan rana. Dr. Khalifa dogon matashi ne kyakkyawan gaske, irin mazan nan da kowace mace ke burin mallaka. Ba wai don shi da mahaifansa sun mallaki abin duniya ba, sai don haɗuwarsa na gwarzon namiji wanda ya isa a kalle shi a san cewa shi ɗa namiji ne, abin kwatance a cikin mazaje. Yana da madaidaiciyar ƙiba wacce ta dace da tsawonsa, ma'ana ƙibar da tsawon ba su yi masa yawan da za su sa shi muni ba. Babu inda ya bar mahaifinsa Alhaji Muhammad a kyau. Kamanninsu ɗaya har tafiyar shi dai. Bambancin halayyar Abbansa mutum ne mai matuƙar kirki da sauƙin kai da son mutane, yayin da Dr. Khalifa ya kasance muskili tun yana yaro. Bai da son magana sai dai ƙaƙƙarfan mutum ne kuma gwarzo, wanda ba shi da tsoro ko kwaɗan. Dr. Khalifa ya taso cikin gata da kulawar iyaye. Bai san wani abu wai shi babu ba. Duk abin da yake so shi ake yi masa. Hakan ne ya sa ya girma cikin izza da isa da raina mutane. Sai dai yana raina wanda ya shiga harkarsa ne. Idan ba ka kalli inda yake ba, ba ruwansa da kai. Kuma bai taɓa damuwa da yawan alherin da yake yi wa mutane ba. Idan ma Allah ya yi mutum yana da rabo, idan ka zo neman abu gun Abbansa, sai ya ba ka abin da ya fi wanda Abban zai ba ka. Ma'ana dai shi kyautarsa ta ganin dama ce kuma sa'a ce. Bayan ya kammala karatunsa na sakandare ya fara karatu a nan Jami'ar Bayero da ke Kano. Inda Allah ya taimake shi shi ne duk da gatan da yake da shi na iyayensa, bai wasa da karatu kamar yacce sauran 'ya'yan gatan ke shagwaɓa su yin karatun saboda iyayensu suna da dukiya. Dr. Khalifa tun yana noziri yake da kaifin basira. Wannan ya sa da farin jini a gun malamansa, har izuwa jami'a inda a nan ne ya zamo kamar jinjiri, wata sha kallo saboda farin jinin da yake da shi. Bayan dai tsabar kyau da iya diresin da Allah ya hore masa, kaifin basirarsa yana burge kowa. Sannan ga ɓarnar dukiya da yake wa abokai maza da mata. Shi ya sa duk inda Dr. Khalifa yake sai ka ga mutane ana wata irin shafta mai daɗi. A cikin Bayero 'yan matan da suka shiga mawuyacin hali a kan son Dr. Khalifa Allah kaɗai ya san yawansu, yayin da shi bai san suna yi ba. Wasu suna ganin saboda dukiyar ubansa ne suke son sa. Kasancewarsa ɗan gata shi kaɗai suka mallaka. Duk wannan tarin dukiyar da Allah ya ba mahaifinsa shi ne mai mallakarta. To kuma shi akwai 'ya'yan manyan masu kuɗi suna matuƙar son sa. Su ba abin da suke nema da shi sai shi kansa. Shi mutum ne mai saurin ɗaukar hankalin ɗiya mace, saboda Allah ya ba shi surar da mata ke so wacce take burge su. Sai dai kash, babu soyayya a cikin ra'ayin Dr. Khalifa. Babu wata ɗiya mace da ya taɓa kallo ya ce yana so da bakinsa. Waɗanda suke nuna masa soyayyarsu ma share su yake yi kamar bai gane ba. A lokuta da dama har tambayar kansa yakan yi, wai meye so? Ta yaya kake ganewa ka kamu da son wance? Shekararsa 4 da kammala digiri ɗinsa na farko a Bayero, mahaifinsa Alhaji Muhammad ya ce ya yi shirin tafiya Jamani, inda yake son ya yi karatun zama cikakken likitan mata. Lokacin da yake gaya masa wannan magana suna zaune ne a falon Abban na cikin gida da safe suna breakfast, tare da mamansa Hajiya Maijidda. Dr. Khalifa ya ajiye kwaf ɗin shayi yana kallon Abbansa ya ce, Abba, na ji ko da yaushe fa kana gaya min babu abin da ka fi buƙata wanda ya wuce in zauna kusa da kai, in kula maka da harkokin kasuwancinka. Abba ya murmushi ya ce, ina sane da wannan Khalifa, sai dai hakan ba zai hana in yi abin da ya dace ba. Ina burin ka zamo likita don in gina maka babban asibiti a nan Kano wanda zan sadaukar da shi saboda Allah, a dinga taimakawa bayan Allah waɗanda ba su da shi. Ya ce, Abba, to kasuwancin naka fa, ba ka son in taimaka maka a kansa? Ya ce, kada ka damu da wannan Sadiq. Ina buƙatar ka a kusa da ni a koda yaushe saboda abubuwan suna yi mini yawa. Sannan yaran da nake da su ba kowa ne yake da amana ba. Sannan ina samun matsalar rashin masu sa ido a kan abubuwan duk da ƙoƙarin da nake da ganin na ba su haƙƙoƙinsu, gudun samun matsala irin wannan. To amma matsalata ba za ta sa in ƙi taimakon al'ummar musulmi ba. Na haƙura da amfanuwar da kasuwancina zai yi da kai, ka je ka yi wannan karatu, don ka taimaka wa al'ummar musulmai 'yan uwanmu. Mama ta ce, to amma Abba, kafin ya tafi yana da kyau ya yi aure ya tafi da matar ko? Dr. Khalifa ya dafa ƙirji tare da fidda ido ya ce, aure Mama? Shekaruna duka-duka 22, ina ni ina maganar aure.
Don Allah kar ki ƙara wannan maganar, Mama ni tun da nake ma ban taɓa ganin wata mace da zuciyata ta taɓa so ba, wadda har nake jin zan iya aure. Mama ta taɓa baki tana hararsa ta ce, kai da Allah rufe mana baki, ni za ka ce ba wata mace da ka taɓa so? Duk 'yan matan da ke biyo ka har gidan nan ba 'yan matanka ba ne? Ko kuwa kana zaton ba ni da masaniya kan abin da kake? Ya langaɓar da kai ya ce, Allah Mama ba budurwata ko ɗaya a ciki. Su duk wacce kika ga ta zo gidan nan nema na ƙawata ce, ina nufin abokan karatu. Abba ya murmushi ya ce, to ko ma dai meye za ka tafi Germany a haka ba tare da aure ba. Amma idan Allah ya dawo da kai lafiya za ka yi aure insha Allahu, ka fahimta ko? Kansa na ƙasa bai ce komi ba, shi kam ba ya son zancen aure a yi masa, don ba batun soyayya a gabansa. Amma batun ƙawaye waɗanda ake ɗebe kewar rayuwa da su ai babu wadda babu. Bayan fitar Khalifa Abba ya ɓata rai yana kallon Mama ya ce, ba na son kina matsa wa yaron nan kan batun aure. Tunda ba shi da ra'ayi har ƙwara nawa Khalifan yake da za a ce dole sai ya yi aure. Mama ta ce, Alhaji, ai kai ne dai baka san abin da ke faruwa ba. Dukiyar da ka sakar wa yaron nan ta sa yana yin abin da duk ya ga damar yi. Yi masa auren shi ne abin da ya fi dacewa. Ya ƙara tsuke fuska ya ce, ni fa ba na son zargi irin wannan, mu ci gaba da dagewa da addu'ar da muke masa. Insha Allahu Allah zai tsare mana shi. Ta ce, shi kenan Alhaji. Kuma bayan haka kana sane da maganar yarinyar nan Zainab tana matuƙar son Khalifa. Amma ƙiri-ƙiri yake nunawa ba ya son ta. Ka ƙi yin wani abu a kan wannan maganar da kai ina son ka bani goyon baya ne. Don a yi aurensu da Zainab. 'Yar kunyar mahaifiyarta nake ji. Yadda fa nake danganta ita ma 'yar gata ce. Mahaifiyarta na son ta. Ka ga Abba ya ce, don Allah ki hutar da bakinki da faɗin abin da ke kanki. Kin san ba zai yiwu ba. Daman na ce miki mahaifiyar Zainab ba ta son ta ne. Ko kuwa kin taɓa ganin wanda ta haifi ɗansa ya ce ba ya so? Kawai dai kuɗi ake nunawa da su. Kin fi kowa sanin cewa ba zan taɓa tursasa wa ɗana auren matar da ba ya ra'ayi ba, don muna da dangantaka da iyayenta. Kamar yadda ni ma ba zan so a tursasa wata ɗiya ta auri Khalifa ba, alhali ita ba ta so. Ina so idan Khalifa ya tashi aure ya auri matar da yake matuƙar so, ita ma tana matuƙar son sa. Insha Allahu zan yi wa Khalifa bikin da za a jima a garin nan ba a ga biki na ɗan gata irinsa ba. Farin cikina da kwanciyar hankalina bai wuce auren soyayya ba ne. Don haka idan Khalifa yana son Zainab zai aure ta a lokacin da ya nuna yana son aure. Idan kuma ba ya son ta zai auri wacce yake so ne, babu dalilin da zai sa don tana son shi a ce dole sai ya aure ta. Hakan na nufin ita an mata adalci shi kuma an tauye masa haƙƙinsa kenan. Ta ce shi kenan, ya wuce. Ummi ɗiya ce ga Hajiya Hauwa yayar Abba, wacce take bin babbar yayarsu Hajiya Jummai. Duk da cewa kafin tasowar Ummi Hajiya Hauwa ba sa shiri da Mama, don tana cikin masu zaƙewa 'yan gaba-gaba a kan sai Abba ya yi aure, tunda ita Maman ba haihuwa take ba. In ban da Hajiya Jummai da ta fi ƙarfinsu, ita kuma tana matuƙar son Mama, saboda kirkinta. Yayin da su Hajiya Hauwa gani suke yi duk kirkin da su Jummai ke cewa tana da shi na kisa ne da munafunci, don ta mallake su su da ɗan uwan, tare da cewa babu abin da Alhaji Muhammadu ba ya musu. Hatta Saudiyya shi ya kai Hauwan ita da mijinta. Kasancewar duk cikin 'yan uwanta ma ita ce ta auri mai ƙaramin ƙarfi, sai dai tsananin soyayya. Kayan abinci da kuɗi akai-akai yake musu aike. Duk da haka Hajiya Hauwa ba ta gani kawai saboda ba ta son matarsa Hajiya Maijidda. 'Yan biyu Hajiya Hauwa ta fara haifa sannan ta haifi wani namijin mai suna Abdulrashid. Ta haifi wasu 'yan biyun su kuma mata. Ummi ce ɗiyarta ta biyun ƙarshe inda ta ci sunan mahaifiyar Abbansu. Ake ce mata Ummi. Daga ita sai ɗan autansu Umar. Hajiya Hauwa na matuƙar son Ummi, kasancewarta mai halayya irin tata. Tun tana 'yar ƙarama take abokiyar shawara a gare ta. Ba laifi ita ma tana da kyau da ɗan gwargwadon abin da ya sa ake daɗa ganin kyawun Ummi bai wuce yanayinta ba, da kuma bakin tsiwarta. Tsiwar kanta tana yi mata kyau. Tana burge mutane da dama. Ba ta fiye zuwa gidan Abba ba sai ana wani sha'anin, saboda ba shiri take da Mama ba. Tana da ɗabi'ar duk wanda Hajiyarsu ba ta shiri da shi ita ma ba za ta yi shiri da shi ba. Tana biye wa ra'ayi da son zuciyar Hajiyarta, shi ya sa ra'ayinsu ya zo ɗaya. Ummi na aji huɗu na sakandare Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa, kuma a gun zaman makokin ne wata irin soyayya ta shiga zuciyar Ummi da Dr. Khalifa farat ɗaya. A lokacin Ummin shekarunta 16 kacal. A cikin 'yan matan ma Ba ta riƙa ba, shi ne lokacin da suke tasawa. Ranar da aka kwana 7 da rasuwar suna zaune a ɗakin Hajiya Hauwa, ita da babbar aminiyarta kuma maƙotansu wato Jidda. Khalifa ya shigo tare da sallama fuskarsa a tsuke yake amsa masa gaisuwa. Ya ce, "Ina Hajiya?" Jidda ta ce, "Tana gaisawa da baƙi a sitting room, ɗakin Baba." Ya ce, "To idan ta fito ki ce Mama ta ce maganar saƙon nan za ta yi mata waya. Yanzu dai bai samu ba, ni sauri nake yi, ba zan iya jira ta fito ba." Bai saurari abin da za su ce ba ya fice su ma ba su yi magana ba. Ya ga to da suka haɗa kai suka faɗa lokaci guda. Bayan fitarsa Jidda ta dubi Ummi tana murmushi. Ta ce, "O ni, tun da nake ban taɓa ganin mutum mai jin kai da isa irin Yaya Khalifa ba. Ko don yana ganin ya haɗu ne?" Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Lallai kam, ba abin da yake sa shi taƙama wanda ya wuce haɗuwarsa, sai kuma dukiyar mahaifinsa wadda yake taƙama da ita. Kina ganin duk tsadar mota Khalifa zai hau ta da zarar an shigo da mota sabuwar yayi ƙasar nan. Komi tsadarta Abbansa zai siya masa, ya hau. Kuma don wani ƙarin jin kai da alfahari ma ba zai yawo a mota ɗaya ba sai ya jera motoci 10 yana tsakiya tare da abokansa, yana homa. Daga bisani ne surutu ya yi yawa a dangi da abokan Abbansa ya tsawatar masa a kan ya daina fita da motoci da yawa. Haka shi ne yanzu yake fita da motoci biyu ko uku. Jidda ta ce duk abin da ya yi ya yi daidai, don ya isa ya yin. Ni kam Yaya Khalifa yana matuƙar burge ni. Ina mai ba ki shawara Ummi in har za ki iya shiga zuciyarsa kada ki bari ya suɓuce miki. Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce, Jidda, kin san dai Yaya Khalifa kuma kin san yadda rayuwarsa take. Ni ma kin san gwargwadon wayewata da fahimtar ki da rayuwa, kina ganin zan iya shiga zuciyarsa? Ina nufin kina ganin ina da nagartar da zai so ni? Jidda ta ce, Ummi kina da kyau kuma kina da wayewa. Me zai gagare ki idan kika bar wannan damar ta wuce miki za ki yi nadama. Ummi ta jima tana nazari kanta na ƙasa ta ce, "Kada ki jefa min damuwa a zuciyata kan abin da samuwarsa gare ni zai yi wahala." Jidda ta ce, "Idan kika sa wa zuciyarki damuwa a kan samuwar Khalifa gare ki, to lallai wahala zai zame miki. Yayin da idan kika sa wa zuciyarki abu ne mai sauƙi, mai sauƙi ne. Kada ki damu da jin kan Yaya Khalifa ko haɗuwarsa da taƙamarsa. Kina da hanyar da za ki iya mallakar zuciyarsa cikin sauƙi. Mata irin mu da ba mu da alaƙa ta jini tsakaninmu shi ne zai mana wahalar samuwa. Ke kuwa uwa ɗaya uba ɗaya iyayenku suke. Gidanku gidansu ne haka gidansu gidanku ne. Ki tashi tsaye ki mallaki miji na fita kunya. Mijin da za a iya shiga da shi ko'ina a kalle ku. Bayan kyau ga dukiya, ga uwa uba ilimi.
Idan kika sa wa zuciyarki damuwa akan samuwar Khalifa gare ki to lallai wahala zai zame miki. Yayin da idan kika sa wa zuciyarki abu ne mai sauƙi, mai sauƙi ne. Kada ki damu da jin kan Yaya Khalifa ko haɗuwarsa da taƙamarsa. Kina da hanyar da za ki iya mallakar zuciyarsa cikin sauƙi. Mata irinmu da ba mu da alaƙa ta jini tsakaninmu shi ne zai mana wahalar samu. Ke kuwa uwa ɗaya uba ɗaya iyayenku suke, gidanku gidansu ne haka gidansu gidanku ne. Ki tashi tsaye ki mallaki miji na fita kunya, mijin da za a iya shiga da shi ko'ina a kalle ku. Bayan kyau ga dukiya, ga uwa uba ilimi. Ba jiya kika ce min zai tafi Germany karatun likita ba? Cikin sanyin murya Ummi ta ce, Jidda na yi mamakin wannan magana taki, sai ka ce kin shiga zuciyata. Wallahi Jidda tun kafin in mallaki hankalin kaina in san waye namiji in san menene so nake matuƙar so da sha'awar Yaya Khalifa. Duk sanda na gan shi na dinga kwatanta shi a matsayin mijina. Abin da ya sa na kasa kusantar kaina gare shi saboda miskilancinsa. Kina gani ko gaisawa aka yi sama-sama yake amsawa. Ban taɓa gaida Khalifa ya yi min murmushi ba. Al'amarin har tsoro yake bani. Amma Khalifa shi ne nake nema. Shi ne nake ma son da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji ba. Tabbas a wannan rana kin fama min inda ke min ƙaiƙayi. A da na kwantarwa da zuciyata soyayyarsa da ke raina, amma yau kin tayar min da ita. Insha Allahu sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan nemi soyayyar Yaya Khalifa bakin raina. Zan yi duk abin da zan iya don ganin na mallake shi. Ba zan yi sakaci wata ɗiya mace ta raba ni da shi ba, ko ta halin ƙaƙa. Ta miƙe a hankali ta tsaya gaban madubin da ke bango tana kallon kanta, tun daga sama har ƙasa. Doguwar riga ce a jikinta wacce ta fito da zahirin siffar jikinta. Gashin kanta ya sauka har gadon bayanta. Kamar yadda take doguwa mai kyau siffa tana daga cikin abin da yake ɗaukewa hankalin maza tare da Ummi, shi ne gogewar fatarta.
Ba fara ba ce ƙalƙal amma tana da haske sosai. Fuskarta tana da ɗaukar hankalin mai kallonta. Sannan tana da ɗaukar dressing, in dai za ta sa kaya sai sun amshe ta. Saboda ba zai yiwu ta sa kayan da ba su dace da kalar jikinta ba. Haka duk ɗinkin da za ta yi sai ta tabbatar zai yi mata kyau. Saboda ita Allah ya yi ta da iya zaɓar kaya, don shi kanshi telan ta daban ne, shi yake mata tsala-tsalan ɗinkuna na gani. Duk kayan da za ta sa sai an tabbatar an yi matching don a burge, ai kuwa tana burgewar. Ko a salon iya tsara magana aka tsaya musamman Ummi za ta tafi da imanin mutum, ya tsaya ya saki baki yana kallon ta, yadda za ka ga tana tsara zance ɗaya bayan ɗaya mai shiga cikin. Wannan ne ya sa take da mutane a gida da makaranta. Hatta malamansu sun san ta kan tsananin iya yinta da son gayu. Duk kuɗin da Hajiyarta ta samu a kan saya wa Ummi sutura mai tsada da kayan kwalliya suke tafiya. Kowanne kaya sai an haɗa mai mayafi, takalmi da fashion, don a ce dai an yi kyau. Ummi tana matuƙar jin kanta, ba kowane ɗa namiji take kulawa ba. Duk da ɗimbin masoyan da ke nuna mata zahirin ƙauna, ba wani ɗa namiji da ya taɓa burge ta sai Yaya Khalifa. Jidda ce kawai ta ƙut da ƙut kuma aminiya ga Ummi. Tun suna yara ba a jin kansu. Kasancewar katanga ce kaɗai ta raba gidansu kafin rasuwar mahaifin Ummi. Bai da abokin shawara kamar aminin da ya wuce baban su Jidda. Shi ne dalilin da ya sa zumuncin nasu ya ƙara ƙwari. Duka makarantun da suke zuwa guda uku a kowace rana duka ajinsu ɗaya. Kullum tare suke wuni, babu abin da yake raba su sai bacci. Kullum shawararsu ɗaya, bambancinsu shi ne Jidda ta fi Ummi, tana da tsiwa da jin kai da raina mutane. Yayin da Jidda ke da girmama mutane da gudun zuciya. Iyayen Jidda hamshaƙan masu kuɗi ne, su biyu suka haifa daga ita sai yayanta Habibullahi, wanda yake ƙasar England karatu. Ita ma jira suke yi ta kammala sakandare su fita da ita waje ta yi karatunta na jami'a. Duk da cewa ta ce babu inda za ta je sai fa in za a haɗa su da aminiyarta Ummi. Lokacin da ta faɗi haka mominta ta yi murmushi ne ta ce, "Jidda manya, Jidda aminiyar Ummi. Idan har Ummi da iyayenta sun amince za ta outside karatu, mai zai hana Daddy ɗinta ya biya mata? Insha Allahu in dai kin ga Ummi ba ku tafi tare ba, ita ko iyayenta suka ce ba za ta ba." Cikin tsananin farin ciki Jidda ta shigo gidan su Ummi da gudu ta iske ta cikin ɗakin Hajiya. Tana kwance bisa gado tana karatun littafin Hausa. Ta fisge littafin ta watsar ta ce, "Albishirinki." Ummi ta lumshe ido ta ce, "Kina burge ni Jidda. Saboda koyaushe ina ganin ki cikin nishaɗi, da wahala mutum ya fahimci wata damuwa a zuciyarki." Ta ce, "Haka ne. Ummi, ban cika sa wani abu a zuciyata ba ballantana ya dame ni. Ina ɗaukar rayuwa da sauƙi don kada in damu zuciyata. Zuwa ne in gaya miki. Insha Allahu idan mun gama secondary tare za mu tafi outside karatu." Ummi ta yi shiru bata ce komai ba, fuskar ta ko walwala babu. Ballantana ta nuna wa Jidda ta ji daɗin maganarta. Ita ma Jiddar gimtsa fara'ar tata ta yi. "Ummi, yaya ni da na taho da batu mai daɗi gare ki ina mai gaggawar yi miki albishir, sai in ga fuskar ki ta shiga damuwa kamar wacce ta zo miki da labarin tashin hankali?" Ummi ta yi doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Jidda, ba wai farin ciki ne ban yi ba, ba yadda za a yi a yi wa mutum albishir irin wannan ya kasa farin ciki. Sai dai ina son ki yi haƙuri Jidda, na gode ƙwarai da gaske da ƙaunar da kike min, wacce ta sa har kike jin ba za ki iya tafiya wani gari ki yi rayuwa babu ni ba. Iyayenki suka amince miki, akwai haka tare da cewa kuɗi za su kashe ba na wasa ba. Babu inda za a yi haka sai in akwai ƙauna mai yawa, kuma ƙauna wacce take ta gaskiya saboda Allah. To sai dai inda gizo ke saƙar shi ne, Jidda ki yi haƙuri. Zuciyata ta yi nisan kiwo a cikin soyayyar Yaya Khalifa. Ba zai yiwu bayan kammala sakandare ɗinmu in bar ƙasar nan zuwa wata ƙasa ba, ba tare da na san matsayina a zuciyarsa ba, ba tare da ni ba duka hanyar da ta dace na bi don in nemi soyayyarsa, don in nema wa kaina masauki na dindindin a zuciyarsa." Ta gyara zama har yanzu idanuwanta na kallon Jidda ta ci gaba da faɗin, "Jidda, zuciyata tana yi wa Yaya Khalifa wani irin so, wanda ban taɓa tunanin akwai irin so a duniya ba. Ba zan iya bayyana miki irin yacce nake jin ciwon son sa a zuciyata ba. Kullum da shi nake kwana in tashi. Kullum soyayyarsa ƙaruwa take a zuciyata. Ban kuma samu mafita ba akan yacce zan ɓullo wa lamarin. Har ga shi tafiyarsa Germany ta matso. Tun a yanzu ban samu mafita ba, ina ga in ya tafi. Tafiyar da za ta ɗauke shi shekaru 4. Ina matuƙar tausayawa rayuwata Jidda. Ban san halin da zuciyata za ta kasance ba yayin da na rasa Yaya Khalifa. Jidda ta kamo hannunta cikin tausayawa ta ce, "Ki Ki kwantar da hankalinki Ummi, in dai Yaya Khalifa mijinki ne da izinin Allah za ki aure shi. In har ba ki auri Khalifa ba to Allah ne bai ƙaddara aure za a yi ba. Shi ne amfanin ɗaukar rayuwa da sauƙi. Ummi, haƙiƙa na san Yaya Khalifa miji ne abin so ga kowace ɗiya mace, ko wace ce ita kuwa. Ko ni kaina ɗin nan abin da ya sa nake nesanta kaina daga burgewar da yake min, na san ya yi min nisa ne ba zan same shi ba. Ke ɗin ma ban san za ki tsananta wa zuciyarki matsananciyar soyayyarsa har ta shafi duk rayuwarki ba. Da tun farko ban zungure ki da maganarsa ba. To dacewar kina son sa daman can a baya tun kafin in tuntuɓe ki da maganar. Amma tuntuɓar zan yi miki ita ta jefa ki a wannan damuwar. Ummi, ina mai baki shawara ta gaskiya akan ki ɗauki rayuwa da sauƙi. Duk abin da kika zafafa shi zafi zai yi gare ki, kuma ba wanda zai ɗaga wa hankali sai ke ɗin. Ki ci gaba da fafutuka akan neman soyayyar Yaya Khalifa har ki ga kin aure shi. Amma don Allah kada ki bari damuwa ta lalata miki tunaninki. Dogaro ga Allah sai komai ya zo miki da sauƙi. Ummi bata ƙara cewa da Jidda komai ba, har aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Ta yi mata sallama ta koma gidansu. Da ƙyar ta tashi ta yi sallah ta ci gaba da zama a ɗaki kan daddumar da ta yi sallah. Tana jan carbi ta yi tagumi. Idanuwanta sun yi jawur. Hajiya Hauwa ta shigo ɗakin ta sha adonta kamar yadda ta saba. Kai ba ka ce ita ta ajiye manyan samari irin su Hassan ba. Mace ce mai son gayu. Shi ya sa Ummi ke samun ɗaurin gindin gayu da kece raini a gunta. Ta yi sororo tana kallon ɗiyar tata ta ce, Ummi wai lafiya kike kuwa? Kwana biyun nan kin sanya ko dai ba ki da lafiya ne? Ummi ta ɗago ido zuciyarta ba daɗi ta ce, Hajiya zauna ki ji wata magana. Da sauri ta zauna Ummi ta ce, Hajiya barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Yau zan fayyace miki damuwata don ki samo min mafita a cikinta. Hajiya zuciyata ta kamu da tsananin son Yaya Khalifa. Ina so ki gaya min hanyar da zan bi ya so ni Hajiya. Hajiya ta dafa ƙirji tare da fiddo ido ta ce, Ummi, kin san maganar da kike faɗa kuwa? A duniya ki rasa wanda za ki so sai Khalifa. Ƙara gaya mini ko dai ba Khalifan da na sani ba kika ce kina so. Ummi ta matso kusa da ita ta ɗora kanta akan cinyarta ta ce, Hajiya babu wani Khalifa da zan yi magana a kansa wanda ya wuce namu. Ba zan iya raba zuciyata da son sa ba, kuma ba na baƙin ciki da son da zuciyata ke masa. Insha Allahu ba zan yi nadama ba. Mafita ce ban sani ba, ita nake so ki sanar da ni Hajiyata. Maganarta ta damu Hajiya Hauwa, yau dai ba ta son mahaifiyar Khalifa, haka shi kansa Khalifan ba ƙaunarsa take ba. A daren ta kira ƙanwarta Hajiya Sauda wacce ita ke binta ko gaisawa ba ta bari sun yi ba ta ce, Sauda tashin hankali ne ya saman a daren nan. Hajiya Sauda ta ce har gabana ya faɗi mai ya faru Yaya Hauwa? Ta ce wai Ummi ta rasa wanda take so sai wannan yaron mai shegen girman kan tsiya, wanda ko kallo mutane ba su ishe shi ba. Hajiya Sauda ta ce wai waye ne duk kin rikita ni. Hajiya Hauwa ta ja dogon numfashi cikin takaici ta ce waye in ban da Khalifa? Hajiya Sauda ta ce to sai me dan Ummi ta ce duk duniya babu wanda take so sai Khalifa. Kada ki bani kunya mana Yaya Hauwa. Kamar ba ke ba ko in ce kamar ba mu ba. Hajiya Hauwa ta ce Saude, dole hankalina ya tashi. Kina kallo fa yadda rayuwar yaron nan yake. Ko kallo mutane ba su ishe shi ba. Gaisuwa da yake mana ma dan ya zama dole ne a gare shi. In ban da haka Khalifa ba mu isa ya gaida mu ba. Ni kan ba Khalifa ba uwarsa na tsane su ba zan taɓa ƙaunar su ba. Shi yasa da Ummi ta buɗi baki ta ce min ba ta da gwani wanda ya wuce Khalifa hankali na yayi mugun tashi. Na yi gaggawar kiran ki a waya don mu san abin yi. Hajiya Sauda ta yi murmushi ta ce, Allah sarki Yaya Hauwa. Ni ko da kika gaya min maganar nan sai na ji zuciyata ta yi ƙalƙal. Na jima ban ji maganar da ta faranta min rai irin wannan ba. Hajiya Hauwa ta yi tsaki ta ce, ke da Allah ana ga yaƙi kina ga kura. Me za mu yi Khalifa? Yarinyar nan Ummi duk ɗan abin da na samu a gun kayan kwalliya suke tafiya. Dan dai mu samu gallelen alhajin birni mu darje amma ta lalace kan Khalifa. Wannan sangartaccen yaron da bai san ya fita neman nasa ba sai dukiyar ubansa da suka jiƙu a ciki shi da uwarsa. Hajiya Hauwa ta ce, to sai me idan Khalifa bai nemi nasa ba sai na ubansa. Dama me muke nema ne? Burinmu dama ai bai wuce mu samu wani ba ko ɗan wani. To ba mu samu wanda yake wanin ba ai karan kansa sai ɗan wani to da wani da ɗan wani in dai za mu shaƙi dukiya ai mu burinmu ya cika. Hajiya Saude ta yi ajiyar zuciya ta ce, to.
To in ban da abinki Saude, ta ya za mu iya mallakar wannan yaron mai masifar girman kan tsiya? Zancen da nake miki fa a satin da zai kama idan Allah ya kai mu zai tafi Germany karatu, sai ya fi shekaru 4 zai dawo. Na ji uban Abban Hajiya yana gaya wa Jummai, wai so yake yi ya zama cikakken likitan mata. Don haka karatu yake so ya yi a Germany mai zurfi. Wallahi Saude idan kin ji kuɗin da Muhammadu ya kashe a kan wannan tafiyar na Khalifa sai kin riƙe baki. Sai hankalina ya kasa karɓa. Inda zai zauna ma tsawon wannan shekaru 4n da aka zuba a kansu ya ishi mutum, ya ishi irin mu more mun gama arziki a duniya dai. Wai amma Jummai maimakon ta yi mashi faɗa ya rage kashe kuɗi haka a kan Khalifa, sai faɗi take ya yi daidai. Hajiya Saude ta yi murmushi ta ce, to ko a nan za ki san lallai auren Ummi da Khalifa shi zai sa mu mallake zuciyar Alhaji da dukiyar shi cikin sauƙi. Kin san ana cewa da ka haifi gwamna gwara ka haifi matar gwamna, sai ta kawo maka gwamna har gida, sai ka shekara kana yawon neman ganin gwamna ma baka gan shi ba. Amma idan ka bi ta kan matarsa lokaci guda sai ka gan shi ba tare da ka samu matsala ba, saboda ita mace ce, mace kuma daban take. To masu saurare, bari mu.